Allah, ina so in je in ziyara a Madina.
Gize Negussie, shugaban kamfanin barasa na Negus, na ƙoƙarin gabatar da al'adun ƙasar Habasha ga Amurkawa ta hanyar koyon shan barasa ta Tej, wadda kuma aka fi sani da barasar zuma. Kamfanin na Negus da ke amfani da 'ya'yan inabi sama da shekaru 3,000 da suka gabata, yana samar da sanannen ɗanɗano na Habasha ga al'ummar Amurka. Phil Alexio na ɗauke da ƙarin bayani.
Wane iri ne mazajenku suka fi so? Giyar zuma. Giyar zuma.
That's my mom's recipe.
Ita ce barasa da umma na ta fi so. Shi ne dalilin da ya sa nake kiranta giyar zuma ta umma.
When I lived in San Francisco,
A lokacin da nake zaune a San Francisco, na samu damar kai ziyara a wuraren sayar da barasa, har da Robert Mondavi da wasu manyan wurare.
Semi-sweet,
Wannan mara zaƙi sosai ne, mara zaƙi da aka tace.
Wineries carry our product.
Kuma ban ga shagon barasa da ke sayar da irin kayanmu ko giyar zuma ko Tej, wata giyar zuma ta ƙasar Habasha. Kan haka ne kuma sai na ce, kun san wani abu, bari na fara yin wani abu daban da mutane ba su taɓa gwadawa ba, wani abu da ba su taɓa gani ba, shine giyar zuma ko kuma Tej, wata attajirar basarakiya da tarihinta ya zo a littafin Attaura.
Those guys are from Ethiopia.
Waɗancan mutane 'yan ƙasar Habasha ne, kuma a Habasha muna shan Tej a cikin nau'ukan kwalba daban-daban. Wannan kwalba muna kiransa Berele. Suna tada kwalba su haɗa, ta haka ne suke jin daɗin Tej. Muna kiranta Tej, wato giyar zuma.
We call it Tej honey wine.
Yeah, so my friend
Haka ne, abokiyata Mole ta ga wannan wuri ta yanar gizo. Sai ta shawarce ni da zuwa shagon barasan na Habasha na farko a wannan anguwa. Ban taɓa jin labarin giyar zuma ba, kuma sai na yi tunani bari dai na je, a gaskiya ina son in ga yadda yake, kuma gaskiya ne akwai daɗi.
So my mom is
Umma na ta iya sarrafa giyar zuma sosai. Na faɗa mata ina so in fara sayar da giyar zuma, amma akwai al'ummar Habasha da yawa da suka koma Washington DC wajen ƙasar Habasha. Na faɗa mata ina son na koma DC ko Virginia don na fara wannan kasuwanci inda za mu samu kasuwa. Zan kuma gabatarwa da mutane da ba su taɓa ganin giyar zuma ba. Sai kuma Virginia ta kasance ɗaya daga cikin wurare da shagunan giya suke a ciki, kamar Perthville a nan Virginia. Don haka sai na je Perthville na dudduba shagunan barasa. Babu wani shago da ke sayar da giyar zuma.
None of them had like carry honey wine.
So this is my first time. I actually found
Wannan ne karo na na farko. Lallai na samu labarin nan ne, ina gani daga wani dandalin yada labarai na Washington DC. Kana giyar ta yi daɗi sosai, musamman giyar zuma. Mun ji daɗinta sosai.
I love that.
Ina son wannan, ya kuma kawo al'adun 'yan ƙasar Habasha. Kuma ka sani, zan sha barasa a nan Alexandria.
My dream is to introduce
Mafarkina ne na gabatar da al'adunmu ga Amurka. A gare ni, babbar dama ce na gabatar da wani abu da ya yi daban da giyar inabi da aka sani.